Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina ma kowa fatan alkhairi. A babu shakka bidiyo da 'yan bandit ko kidnappers suka ainihin yada wa duniya ya tada hankalin duka wani mai hankali dan adam. Yanzu duk inda ka je zaka ji ana maganganu ne akan wayannan bayin Allah da aka kama ba wata ɗaya ba, ba wata biyu ba, ba wata uku ba. So kuma lokaci-lokaci sukan yada bidiyo domin su cimma manufansu. Ga musamman wayannan bidiyo ɗin da aka dinga yada shi, ana ganin yadda ake azabtar da wayannan mutane da ainihin makamantansu. To, gwamnati gwamnati ce, kuma Bahaushe ya ce gwamnati ikon Allah. Yana ɗaya daga cikin haƙƙin gwamnati ta kula da lafiyan ainihin al'ummanta da take jagoranta da ainihin tsaronsu da duk wani abu wanda zai kare mutuncinsu da makamantansu. Duk lokacin da gwamnati ta gaza yin haka, to ba ingantacciyar gwamnati ba ce. Ni musulmi ne, a addini na an haramta mun in zagi shugaba ko in aibanta shi ko in ci mutuncinsa ko in ci zarafinsa. Haramun ne ni gare ni a yanda na ji malamai suna faɗa. Kuma ina roƙon Allah kada Allah ya bani iko in ci zarafin shugaba ko wane ne shi ko in zage shi. Mu jan hankali ne kawai za mu yi gare su za su ji tsoron Allah. Idan wannan abu ya shafi siyasa, to su ajiye siyasa, su sani cewa gobe kiyama fa Allah zai tambaye su yaya suka ainihin gudanar da ainihin shugabancin su na al'umma. Gaba gare ku ko da ake cin mutuncin wa'annan bayin Allah, ake dukansu da sauransu. Kuma su wa'annan masu bindigogin da wayansu suka rufe fuskan su ma ba su rufe ba, sun yi bayani cewa ga abubuwan da suke so ga ainihin gwamnatin Najeriya ta yi musu. Gwamnati, ya rage naki, sai ki auna ki gani. Kasashe da dama wanda suka ci suka, zan iya cewa sun fi Najeriya ci gaba gurin komi ma ta kowane ɓangare, suna samun irin wannan matsalolin, kuma ana yin trade by barter, ma'ana su saki prisoner su kuma a saki musu nasu da makamantansu. So ya rage ga gwamnati ta tsaya ta duba ta gani, ta fito da waɗannan mutane bayin Allah, har da ƙananan yara wanda ke ko yaƙi ake yi. Mu a musulunci malamai sun ce an haramta a yaƙi tsofaffi, a ma'ana a kashe su kenan, da kuma ainihin ƙananan yara, da kuma a ruguza ko a ƙona guraren ibada. Kuma su kidnappers, wannan saƙon maganan ku ne ni zan yanzu. Na ji kuna ta maganganu wanda ke duk wanda ya saurara a duniya ya ji ana Larabci, inna alhamdulillah, kaza kaza kaza, zai ce babu shakka wannan musulmai ne. Kuma lokacin da ake yin wasu abubuwa za ku ji ana kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar. So kidnappers, tun da gashi na ji kuna magana kuna ta kawo qala Allahu qala Rasul, so mutane a duniya za su kalle ku cewa a wa'annan to ai musulmai ne. To dama haka musuluncin yake, a dinga cin mutuncin mutane, a dinga cin zarafinsu da makamantansu? In kuma da gaske din ne kuna ma musulunci aiki ne, to ni na ji malamai suna cewa cin mutuncin musulmi haramun ne, you understand? Ko ba shi tsoro maka ba musulmi dan uwanka tsoro haramun ne. Barin tsaya a daidai dan ni ba malami ba ne, nakan yawan sauraron abin da malamai suke faɗa. To wannan abu da kuke yi da me yi kama? Gashi kun ce za kuna yaƙi ne domin a za a bi addinin Allah. To shin haka addinin Allah yake, a kai mutum daji a wahalar da shi da makamantansu? Ni dai ina sauraron malamai kuma ina jin yadda suke faɗin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke duk wani musulmi a duniya da manzon Allah yake koyi. So da Allah sai ku koma ku duba ku gani yaya manzon Allah ya yi rayuwarsa. Yakan tattara mutane ne ya ci zarafinsu ko ya wasu abubuwa da makamantansu? In har ana so a jawo mutane su shiga musulunci, kyakkyawan mu'amala na addinin ka shi ya kamata ka nuna, ba saɓanin haka ba. So kuma yana kiran ku da ku ji tsoron Allah, sani dukkan mu za mu mutu, Allah zai tambaye mu ran tashin kiyama. Saboda haka shugabanni kuma ku ji tsoron Allah, ku yi abin da ya kamata ku yi domin a saki wayannan bayin Allah su koma gidan iyayensu. Ba na so in tsawaita domin maganganu a bakina suna da yawa. Eh, suna da yawa gaskiya, musamman ma na ɗauko ɓangaren jami'an tsaro da makamantansu. Sai dai kila wani bidiyo na gaba zan yi magana a kai yanda ba a biya wa jami'an tsaro bukatun su, ma 'yan adam ne irin mu. Bambanci na da jami'in tsaro shine wannan taguwa da nasa da zan cire yanzu sa kaki in wani shike ne ma za a kalle ni a masu Salisu Umar soja ko dan sanda ko makamancin haka. Su ma fa suna cire wannan uniform din sun zama civilian yan uwanmu. So dole ne a mutunta su, dole ne a tsara musu yadda za su ji daɗin gudanar da aiki ko da babu ransu, don sun sadaukar da ransu ne ga al'umma domin mu samu mu yi bacci, mu yi abubuwa. So ko da babu ransu yau, You understand? Ya kamata a ce iyalansu da 'yan uwansu da 'ya'yansu ainihin sun ci gaba da moriyar rayuwa kamar yadda kowa yake. Amma yau za a kashe jami'in tsaro, za a yi waye waye. Ku duba sojojinmu da Boko Haram suka kashe, har yanzu wayansu suna nan, wallahi ba a fitar da haƙƙoƙinsu na iyalansu ba. To wani irin ƙazamar ɗabi'a ne wannan? Kuma duk in kai musulmi ne, in kai kirista ne, addinin ka bai koya maka haka ba. Ya koyar da kai kyautatawa, kyautatawa. Cewa fa aka yi kafin ɗin mutum ya maka hidima, kafin zufan jikin shi bushe, ka biya shi haƙƙin shi. Haka kuke yi? Muna fata Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Wannan bayin Allah da suke hannun wayancan mutane, Ubangiji Allah, muna roƙonka, kai kake da iko akan kowa da komai. Allah ka kuɓutar mana su cikin salama. Ku kuma masu bindigogin nan, ku ji tsoron Allah. Allah ya shirye ku shirin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi.